الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Wa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a cikin karatun wannan littafi mai albarka, Kitabu Tauhid, wanda wannan shi ne darasinmu na tara insha Allah ta'ala. Idan ba manta ba, mun kammala karatun babin babu man haqqaqa tauhida dakhala aljannata bighairi hisab, wanda a cikin wannan babin mun karanta nasoshi da kuma istinbatat wanda mala ya kawo, wato mas'aloli da mala ya kawo. Yanzu za mu tashi ne babul khawfi min shirki, babin da yake bayani kan al-khawfu min shirk, jin tsoron shirka. To akwai mas'aloli biyu da suka gabata wanda suke da alaka da akwai matsaloli biyu wanda suke da alaka da babin da ya gabata kafin mu shiga wannan babi. Matsala ta farko, shin waɗannan bayan Allah mutum 70,000 da annabi ya ambata sallallahu alaihi wasallama cewa za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba, sannan annabi ya gayi waɗannan siffofi na cewa la yastarquna, ya gai cewa la yaktawuna, sannan ya gai cewa wala yatatayyarun wa ala rabbihim yatawakkalun. Shin wannan yana nuhin su waɗannan bayan Allah ba su neman magani ne idan ba su lahiya gaba ɗai, ko a'a, waɗannan ababen da annabi ya ambata ne kaɗai su kaɗai ne ba sa yi? Wannan mas'alar malamai sun tattauna ta, amma abinda zahirin hadisin yake nunawa shine waɗannan ababen ne kawai waɗannan bayan Allah ba su yi. Amma game da sauran nau'ukan neman magani ko kuma game da sauran nau'ukan unhwanuwa da ababen da suke shari'a ta ba da izini a kansu na neman waraka, suna yin waɗannan ababen. Kenan waɗannan siffofin da annabi ya gayi su dai ne siffofin da waɗannan bayan Allah ba su aikatawa. Amma game da magani, malamai sun tabbatar da cewa magani akwai wanda yake zamantowa mustahabbi ne ka neme shi, akwai maganin da mubah ya halatta ka neme shi, kawai babi ne na halacci. Akwai lokacin da neman magani yakan zamanto maka wajibi. Wannan ita ce shi ne abin da yake magana sahihiya. Neman maganin da idan baka yi shi ba zai iya kai ka zuwa ga hallaka, to wannan neman magani ne wanda ya zama wajibi a kanka. Saboda Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha bikum rahima, kada ku kashe kawunanku, Allah mai jin kanku ne da tausayinku. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Mas'ala ta gaba, abin da ya shahi mas'alar al'akhdhu bil asbab, riko da sabubba. Wannan hadisin ba yana nuna cewa waɗannan mutum 70,000 ba su riko da al'asbab ba ne. Me riko da sabubba? Shine riko da abin da Allah ya sanya shi ya zamanto sabab na samun wani abu ko na faruwar wani abu. Yanzu misali, shan magani sabab ne na samun waraka. An fahimta? Neman kuɗi sabab ne na samun kuɗi. Kasuwanci misali sabab ne na samun kuɗi. To wannan hadisin ba yana kore al'akhdhu bil asbab ba ne, ba yana kore cewa ba su riko da sabubba ba ne, a'a. Dan riko da sabubba bai kore tawakkuli da dogaro ga Allah.
An fahimta? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama shari'ar da ya zo muna da ita akwai al'akhdhu bil asbab, riko da sabubba. Annabi sallallahu alaihi wasallama za ya shigowa Makka a fathu Makka, ya sa hular kwano. A babin me? Ya sa saboda koda ta kwana. Ka wannan ba za ka ce a bai dogara ga Allah ba, kawai ya dogara ga Allah, ai ba sai ya sa hular kwano ba. An fahimta? To sai dai sabubba da mutum yake riko da su baya dogaro akan su, akan Allah yake dogaro. Zuciyar shi ba ta ɗarsasuwa ta ɗamɓaru ga shi sabab ɗin, ga Allah ne maɗaukakin sarki mutum yake dogaro. Shari'a ta maka umarnin ka yi riko da sabab, ka yi riko da sabab, amma ka san da cewa shi wannan sabab ɗin wanda ka yi riko da shi ba shi ba ne mai baka abin da kake son nema ɗin, Allah ne ke baka. Misali, shari'a ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake cewa ku nemi magani ya ku bayan Allah, sai ka sha magani. Shan wannan maganin ba shi ba ne ke ba da lahiya, Allah ne ke ba da lahiya. To kawai kai ka yi riko da sabab, saboda shari'a ta maka umarni ka yi riko da sabab, amma zuciyarka dogaranta da rataye magani, ko in ce da rataye waraka, ka rataye su ne ga Allah madaukakin sarki. Saboda me? Mutum yana iya sha maganin kuma Allah bai warkar da shi ba. Ashe kaga warakar ba maganin ba ne adda ita, Allah ne madaukakin sarki adda ita. Da haka mu fahimci cikin wannan hadisin cewa kuma wannan hadisi yana kore riko ne da sabab ba. Wannan hadisi ya nuna cewa waɗannan bayan Allah zuciyarsu ta yanke daga ratayuwa daga wani ga wani ne da ba Allah ba. Saboda lokacin da ka nemi mutum ya maka ruqya, akwai wani nau'i na karkatuwar zuciya zuwa ga wannan mutumin. Haka a cikin alkayyu, haka cikin al-tatayyur wanda shine canfi. To shi yasa waɗannan bayan Allah ya ba su waɗannan ababen. Malai ce babul khawfi min shirki, babin da yake bayani game da alkhawf, jin tsoro, min shirki, daga shirka, wanda duk wanda ya haƙƙaƙa tauhidin shi, ya tace tauhidin shi, to zaka isko kuma yana tsoron shirka. Wannan shi yasa malai kulla wannan babin, da wannan babin yana da alaƙa da na baya. Wa qaulillahi ta'ala, da fadar Allah madaukakin sarki da Allah yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, Allah baya gafarar an yushraka bihi, ay shirka da shi. Wa yaghfiru ma duna zalika, Allah yana gafarta abin da bai kai shirka ba, liman yasha'u, ga wanda ya ga dama, ga wanda Allah madaukakin sarki ya ga damar ya gafarta mai. Wannan ayar me alakarta da wannan babi da malai kulla? Alakarta da wannan babi shine lalle shirka a bar tsoro ce ta yadda Allah madaukakin sarki bai gafarta ta. Duk abin da aka ce ma in ka mutu da shi Allah bai gafarta maka shi, lalle babu ko shakku wannan abun ya cancanci kashi tsoron shi. An fahimta? Wannan ayar da take cewa Allah bai gafara shirka, nan ana nuhin idan mutum bai tuba ba a nan duniya har ya mutu ya zo da shirka ɗin a lahira. Amma idan mutum ya tuba ya bar shirka da koma wani irin zunubi ne, to Allah madaukakin sarki yakan gafarta mai. Saboda Allah madaukakin sarki ya gayya a cikin Suratul Anfal yake cewa qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf wa in ya'udu faqad madat sunnatul awwalin. Allah ya ce ka gaya mu waɗanda suka kahirta, kahirai mushrikai, cewa idan suka hannu suka tuba suka bar shirkar da suke, to Allah zai gafarta musu abin da ya gabata. Al-islamu yajubbu ma qablahu, musulunci yana kankare wa mutum duk abin da ya riga ya gabata. Da haka nan ana nuhin Allah bai gafarta mutum shirka idan ya zamanto mutum ya mutu ne akanta, shine fassarar wannan aya. Amma game da ma duna zalika, abin da bai kai ainihin shirka ba, ana da girman shi bai kai shirka ba, wannan mai shi idan ya mutu yana ƙarshen ganin damar Allah. In Allah ya ga dama ya gafarta mai, in ya ga dama ya mai azaba. Daga cikin manya-manyan zunuban da ba kahirci ba, ba kuma shirka ba. Wa qala al-Khalil alayhi salam, Al-Khalil shine so daɗi, so daɗin Allah madaukakin sarki, wanda shine Ibrahim, wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Allah ya riƙi Annabi Ibrahim a matsayin so daɗi. Wanda za ku ga wani abun ban mamaki, kamar yadda Allah ya gai cikin Qur'ani, tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Manzanni Allah ya fifitar da su sauransu akan saura. Sai Allah ya ce minhum man kallama Allah. Daga cikin su akwai waɗanda Allah ya magana da su, kamar wa? Annabi Musa. Kaga shi yasa ake ce mai kalimullahi, wanda Allah ya magana da shi. Kaga shi darajar da ya samu, ko daga cikin darajojin da ya samu akwai yi ma Allah madaukakin sarki magana. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da yake imamul muwahhidin, jagoran masu tauhidi, wanda ya haƙƙaƙa tauhidi, Allah madaukakin sarki shi ma sai mai wata nema, shine sai ya riƙe shi a matsayin alkhalilu, so daɗi. Idan aka ce alkhalil daga alkhulla ne, wanda alkhulla wani mataki ne na ƙololuwa a soyayya, mataki ne na ƙololuwa a so. To wannan matakin Allah ya baiwa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake shi ne afdalul khalq, afdalur rusul, manzon da dukkan manzanni da annabawa, shine wanda yake dukkan halittun Allah madaukakin sarki. To sai Allah ya hada mai duka biyu din, da abin da ya baiwa Annabi Musa da abin da ya baiwa Annabi Ibrahim, duka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya hada mishi. Sai da haka sai zaman to Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana da Allah a cikin mi'rajin da ya je sama. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a hadisin da Bukhari ya rawaito, ya ce walau kuntu muttakhidan khalilan, walau kuntu muttakhidan minkum khalilan lattakhadhtu Aba Bakr khalila. Manzo Allah ce daga cikin ku da zan riki su daɗi da Abubakar ne zan riƙa, sai dai walakin Allah attakhadhani khalilan kama attakhadha Ibrahimu, kama attakhadha Ibrahima khalila. Allah ya riƙe ni a matsayin su daɗi kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya hada mishi duka biyu din. To za ga wani lokaci daga cikin masu yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka ji mutum ya ce ma Annabi Habibullah. A in ka ce ma Annabi Habibullah kamar ka rage mai ma daraja ne yayi. A'a, ka ce mai Khalilullah shi yayi, ba dan wai ba Habibu ba ne. A Habibullah din ne, amma kuma abin da ya samu na mahabba a wajen Allah ya huce ma mahabba, ya kai matsayin alkhulla. Da haka sai ka ce Khalilullah, so daɗin Allah. An fahimta? Dan martaba ta almahabba ba ta kai martaba ta alkhullatu ba. An fahimci wannan? Wanda kun ga a babin masu yabon nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suke waƙen nan da yabo, tun a babin wanda suke a rubuce kamar irin su alburda da irin su ishiriniya da makamantansu, da masu yi musamman a wannan lokaci a waƙe a cikin kasusuwa da sauransu, wannan babin ɓanna da yawa ta shige shi. Akwai wanda sun shigar da shirka, kamar misali irin mai alburda, wanda sun shigar da bidiyoyi, akwai waɗanda sun shigar da saɓo, akwai wanda sun saka guluwi kai Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin Allah ko bashi siffofin Allah da abin da ya kama da haka. Akwai wanda sun samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin siffofin shi na kasu, sun kasa wajen yabon Annabi, suna yabon shi da ababen da Annabi ya huce haka. Akwai wanda kuma suna yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da yake sabon Allah ne. To abin da yake alkhairi shine yabon Annabi tsaka tsakiya, ka kai shi matsayin da Allah ya kai shi, kada ka rage mai, sannan kada ka huce da shi matsayin da Allah Maɗaukakin sarki bai bashi ba, na ka ɗauki siffofin Allah ko matsayin Allah ka baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malai ce wa qala al-khalil alaihi salam, Allah ya ce wa junubni, Annabi Ibrahim Allah yana hakaito muna abin da yake gai. Annabi Ibrahim ya addu'a ya ce wa junubni wa baniya an na'budu al-asnam, ya ce ya Allah ka nisantar da ni wa baniya da ‘ya'yana an na'budu al-asnam, na daga mu bauta mu gumaka. To yanzu dan Allah idan ya zamanto Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana jin tsoron shirka, ya ga hatsarin da shirka ta kai mutane, rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, Gumaka da sauran sun batar da mutane da yawa. Ga Annabi Ibrahim yana addu'a, wanda shine imamul muwahhidin, ko yana daga cikin a'immatul at-tauhid, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine imamul muwahhidin gaba ɗaya alal itlaq. Wanda Annabi Ibrahim duk darajar da Allah ya mai da yake cewa inna Ibrahim kana ummatan qanitan, duk yaban da Allah ya mai da cewa walam yakum minal mushrikin, ba cikin mushrikai yake ba, amma kuma yana jin tsoron shirka. Sai ka samu wani rudadde a yau wanda usulul salasa bai iya ba, usulul salasa bai iya ba, fassara suratul Fatiha bai iya ba, sai ka ji mutum ya ce maka kai tauhidin nan mu mun gane shi. Mutum ya ce maka a su sun riga sun gane tauhidi. La haula wala quwwata illa billah. Tauhidi ake gama karatu. Zaka zo ka ce mutane za mu saka karatun tauhidi, sai a ce kullun tauhidi, kullun tauhidi. Wannan ya nuna ba ku san tauhidin ba. Ba na manta masu irin waɗannan tunanin, wani daga cikinsu wata rana muka zo za mu hara karatu, na ce mu hara karatun tauhidi, sai ce a tauhidi wannan sai dai ai mai yara su bayan shekaru 50 60 ai tauhidi sun gama fahimtar tauhidi. Na ce ashe? Ya ce sun gama fahimtar tauhidi. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka zo wata rana sai ne bayani kan zuwa wajen bokaye da irin shirkar da ake yi a ciki. Shi dai wannan mutumin kuma sai ya dawo ya ce mai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ashe suna ga halaka ba su sani ba. Shi to ai kaka irin ta kai ne fa kace kun fahimci tauhidi, kai ne kace kun fahimci tauhidi. Mutum ya ce mu tauhidin nan mun gama fahimtar shi, ba mu da buƙatar karatun shi da littafan shi, wannan ke nuna bai san ba menene tauhidi, bai san ba menene tauhidi. Dan tauhidi shi ne madarar rayuwarka, da shi kake kwana, da shi kake tashi, da shi kake lumfashi. Babu lokacin da za a waye gari baka da alaka da tauhidi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'awar da ya a Makka kadai, a Makka kadai shekara 10 aka ana kira zuwa ga tauhidi. Sannan uku din da aka ƙara yi bayan haka sallah ta sauko, an sake garwaya ta da tauhidi. Da aka yi hijira kuma tsawon shekaru 10 nan da aka yi, kai annabi yana cikin magagin mutuwa yana bayanin tauhidi da kare tauhidi. Shine ka samu wani bankaɗaɗɗe a yau ya ce maka wai sun gama fahimtar tauhidi, wai ba buƙatar a karantar da mutane tauhidi. Malaman da suka fahimci tauhidi, suka san tauhidi, za ga usulul salasa ko kitabut tauhid ɗin nan za su karanta shi so 40. Wani malami zai shekara 40 yana karantar da kitabut tauhidi. Wannan rishin fahimtar wannan karatu na tauhidi shine fa yasa kaga a ƙasashen mu ba a karatu sai da tauhidi. Kawai da malami ya zauna a zaure, ba abin da yake koya mutane sai qawaidi, ahlari, ishmawi, Izziya, risala, askari, Misbahus Salik, a aqrabul masalik, Mukhtasar Khalil, Mudawwana, Muwatta. Ba su karantar da tauhidi. Kuma in sun zo karantar da kai tauhidin ma, tauhidin rudaddu suke karantar da kai na asha'ira. Da haka sai ka samu mutum ya karanta manhajiya ta ilimi na karatu, amma tun farkon malantar shi har ya kare babu littafin tauhidi ƙwaya ɗaya da ya karanta. Tsoratar da mutane ma suke da karatun tauhidi, cewa ake wayan kai zuriya tauhidi bacewa kake, tauhidin Allah in kai zuriya a cika bace, ƙarya kake wallahi. Ka je ka karanta tauhidin rudanin ka ne na yan bid'a. Har yau Malam Muhammad bin Abdul Wahhab ya taɓa baiwa ɗaliban shi wani misali lokacin da suke ganin mutane na ganin sun fahimci tauhidi. Ya ce musu misalin mutum biyu ne, ɗaya ya yi zina da uwar da ta aiye shi. Aka war inna lillahi wa inna uwar inna lillahi wa inna ilaihi uwar da ta aiye shi. Ya ce ɗaya kuma ya yanka kaza saboda wani wanda ba Allah ba. Sai ga jikinsu bai ga alamun sun ga munin abun ba. Amma na uwa su suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce musu to lalle karatun tauhidi nan dole a Nana tashi. Wannan ya nuna ba ku fahimci tauhidi ba. Dan wancan wanda ya yanka ma wani kaza wanda ba Allah ba, ridde wai da musulunci, shirka ce yayi. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati fasalli li rabbika wanhar.
Mushriki ya zama ridda, amma ba ga abun yayi muni ba, kafirci yayi. Amma wannan zina ce da uwar shi, bai wai ridda ba, yana nan musulmi, fajirci ne, fasikanci ne, babban zunubi ne ya aikata, amma kun yi ganin munin nashi sama da me? Sama da abin da wancan yayi. Babban bala'in da zaka ƙara hango haka jama'a, a yau za ga mutane ba sa kyamar 'yan bid'a yadda suke kyamar masu saɓon Allah, ba su kyamar 'yan bid'a haka. Da an ce na mazinaci ne, sai ga suna kyamar shi, kuma haka ne, mazinaci sun ta kyamace shi. Wani yana shan giya, sai ga ana kyamar shi, haka ne, ya kyamace shi saboda yana saɓon Allah. Amma kuma su waɗannan mutanen da suke kyamar mashaya giya da mazinata, kuma sai ga suna hulɗa da 'yan bid'a. Har ma ɗaya daga cikinsu ya ɗauki ‘yar shi ya bai wa ɗan bid'a aure. Da ma zai zo neman aure, aka ce ga ɗan shi'a ya hito neman aure, ga ɗan giya, sai ga mutum ya kwammaci ya bai wa ɗan shi'a ‘yar shi da ya bai wa ɗan giya. Ko a ce ga ɗan Kala Kato mai inkarin hadisan annabi, sai ga an ɗauki aure an bashi, amma ɗan giya ya zo neman aure sai a hana shi. Wanda wallahi al'azim a shari'ar musulunci ƙara ɗan giya da mai bid'ar Kala Kato, dan wanda duk yake inkarin hadisan annabi kahiri ne, amma sai a ɗauki mata a bashi wanda babu aure tsakanin shi da musulma. Amma wancan wanda musulmi ne sai dai saba Allah ne yake, sai ana mai aure. Duk me ya kawo wannan? Rishin sanin hatsarin bid'a da rashin sanin hatsarin shirka. Za ga mutum yana raye da ɗan bori mushriki, bai damu ba. Yana tare da mutum da mushriki, bai damu ba. Zai iya ɗaukar ƴar shi ya baiwa mushriki, bai damu ba. Amma idan yana shan giya ko shan tawa ba zai bashi ba. Ba san tauhidi ba jama'a, sai in kaɗan daga cikin mutane. Da haka dole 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 jama'a, karatun tauhidin na ananata, sannan a yi wa tauhidi karatun kwakwab, a yi karatu keke da keke, a daina gaugawa, matsaloli a fito da su ga hili, jama'a su fahimta. Mala ya ce, wa qala al-khalil wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Malaman tafsiri sun tattauna su wane ne baniya din da yake cewa, tunda baniya da Annabi Ibrahim yake cewa, ayan Annabi Ibrahim da Allah ya gaya muna Qur'ani guda biyu ne. An fahimta, da Annabi Isma'il da Annabi Ishaq. Shi yasa waɗansu malamai suka ce abin da ake nuhi da ayan Annabi Ibrahim ana nuhin waɗannan ayan da muka sani. Allah ya nisantar da shi da su, yana addu'a Allah ya nisantar da shi ya nisantar da su daga mai sabon Allah mafi girma wanda shine mai shirka. Waɗansu malamai suka ce in ka duba bani ya jam'i ne, wannan ya nuna ‘ya'yan masu yawa ne. Shi yasa waɗansu malamai suka ce abin da ake nuhi da baniya ma'ana zuri'ar shi, yana addu'a ne domin kanshi da dukkan zuri'ar shi ma. To sai zamanto Allah madaukakin sarki ya ga damar ya karɓi wannan addu'ar ta ɓangaren waɗansu daga cikin zuri'ar Annabi Ibrahim su zamanto waɗanda ba su bautar gunki, waɗansu kuma daga cikin zuri'ar sai suka zamanto sun ɓata. An fahimta? Dan dama ya ce wa min zurriyyati qala la yanalu ahdi az-zalimin. Wanda wannan shine abin da yayi zamanto a ingantacce cewa zuri'ar shi ce gaba ɗaya ma addu'a. Wanda kaga idan muka ce zuri'ar shi ce gaba ɗaya, da Annabi Isma'il da Annabi Ishaq da jiko da ƴaƴansu da jikoki duk sun shiga ciki. An fahimci wannan. Sannan da Allah yake cewa an na'budu al-asnam, daga al-asnam, al-asnam jam'i ne na as-sanam. Malamai sukan ce as-sanam shine abin da aka yi kan hay'ar wani abu, kamar aka yi shi kamar mutum mutum na bisa kan sura ta mutum, ko surar kaza, ko surar doki, ko abin da ya kama da haka, akan hai'a da surar wani abu. Amma alwasan shine gumkin da ake bauta ma da ba a yi shi kamar akan sura, kamar sura ba. Kamar misali kabari da za a zo ana bauta ma kabari, kaga wannan sai zaman to wasan. An fahimta? Shi yasa annabi ke cewa Allahumma la taj'al qabri wasanan, Allah kada ka sanya kabari na ya zaman to gumkin da ake bauta ma kowa bayan ka. Sannan a cikin wannan ayar yana daga cikin fa'idodin da za mu samu, Kasantuwar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya yi addu'a. Wannan sai ya kwaɗaitar da musulmi, musulmi ya zamanto mai addu'a da roƙon Allah, na Allah ya tsare shi daga shirka da tabbatuwa a cikin addini. Ga Allah yana ba da labari game da arrasikhuna fil ilm, wanda dugadugan sun yi zuriya ilimi. Allah ya ce warasikhuna fil ilm yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina wama yadhakkaru illa ulul albab. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Kaga wayanda suke tabbatattu a cikin ilimi, addu'arsu da fatarsu Allah ya tabbatar da zukatansu kan addini, kada su karkata bayan sun shirya. Annabi yana cewa ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik. Har Aisha take cewa annabi manzo Allah kana ji makanka tsoro ne? Yace ya Aisha, zukatan bayi suna tsakanin yatsun Allah ne, yana juya su yadda ya ga dama. To kaga da mu da kai mun yi cancantar mu nace kan irin waɗannan addu'o'i. Ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik. An fahimci wannan ai. Sai mutum ya yawaita addu'a. Shi yasa a cikin sallah ma kullun so 17 kake ihdinas siratal mustaqim, saboda li'annaka muhtajun ila hidayah, kana buƙatuwa zuwa ga shari'a. Mala ya ce wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa akhwafu ma akhafu alaikum, mafi jin tsoron abin da nake ji muku tsoro, ashirkul asgharu, shirka karama. Fasu ila anhu, aka tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam game da shirka karama, qala, sai annabi yake cewa ar-riya'u, abin da a shirka karama ita ce riya. Wannan hadisi hadisi ne sahihi, a Sheikh Al-Albani ya ingantar da shi a cikin Sahihul Jami'. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akhwafu ma akhafu alaikum, mafi jin tsoron abin da nake ji muku tsoro, akhwafu ma akhafu alaikum, kum ɗin nan ina son ku lura da ita, da suwa annabi yake magana? Da musulmai, al'ummar shi musulmai, al'ummar shi musulmai. Dan haka ai mun san da cewa shirka babba ita ce mafi girman zunubi ai ko ita ce abin da ta fi komai hatsari. To amma da yake su musulmai daman asuli ba a kiran ka musulmi sai ka kuɓuta daga shirka babba. To yanzu mecece mafi hatsari ga musulmi tunda ya kuɓuta daga shirka babba? Shine ashirkul asghar, shirka karama. Dan shirka karama ta yi manya-manyan zunubai muni. Eh na'am, shirka karama ta yi manya-manyan zunubai muni. Shi za mu zo mu karanta ga wanda Abdullahi bin Mas'ud yake cewa ya rantse da Allah bisa ƙarya ya yi mishi sauƙi sama da ya rantse da Allah, sama da ya rantse da wani wanda ba Allah ba yana da gaskiya a cikin abin da yake da gaskiya. Saboda me? Saboda shirka karama ta yi muni. Shi yasa shirka karama, ayar da muka karanta ta inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, wannan ayar tana fa'idantar da umumin cewa me duk wata shirka Allah bai gafarta ta. Tunda an yushraka bihi fi'il mudari ɗin nan da an ɗin nan ta shigare shi a matsayin masdar suke, wanda ga la ta gabata, kenan sai zaman tuya ya fa'idantar da me umum. Shi yasa su Ibn al-Qayyim da irin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah abin da suka haƙƙaƙa shine shirka da Allah ya ce Allah bai gafara shirka, dukkan nau'ukan shirka ne yake nufi gaba ɗaya. Ma'ana ko da shirka ƙarama Allah bai gafarta ta in dai ka mutu da ita. In ka zo sai dai a auna sakelinka, a yi maka muwazana. Idan sakelinka ya rinjaye to wannan wani abu ne na daban, amma dai shirka karama Allah bai gafarta, saboda ita ma shirka ce. To kaga abin da shi ma Allah bai gafara shi na shirka karama wanda yana ciki shirka ce karama, kaga ai dole musulmi ya ji tsoron shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine abu mafi jin tsoron abin da yake ji musulmi tsoro, shirka karama. Fasu ila anhu, aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam game da shirka karama, sai ya ce ar-riya'u, shine riya. Me riya? Riya shine yi dan a gani. Ka zo kai ta sadaka, ko ka zo kai sallah, ko ka zo kai ta ababe na ibada, amma me Saboda mutane su yabe ka. Dan muna da riya iri biyu, wannan mu riƙe da kyau, riya iri biyu ce. Muna da riya ta wadda suke minahikai, riya ta minahiki, wanda shi asuli yana addini shi ne ma gaba ɗai saboda mutane. Zahiri a waje ne yake nuna mutane cewa mai shi musulmi ne, amma a batini kahiri ne. Shi yasa Allah ya ce yura'una an-nasa wala yadhkuruna Allah wala yadhkuruna Allah illa qalila. Suna yin ababe dan mutane su gani, amma ba su ambata Allah sai dan kadan. An fahimta? Sannan akwai riya ta musulmi wanda ya saba ma Allah, shi ne mai kamar irin shirka, afwan, kamar misali a samu musulmi ya zo yana sallah, ya fara sallah saboda Allah, amma daga baya sai ya rinka ruku'i misali mai kyau, sujada mai kyau, dan saboda yana ganin wani na kallon shi. To kaga riya ta minahikai, su minahikai kahirai ne, amma riya ta musulmi wanda ya afka ma sabo yana nan a matsayin musulmi, sai dai shirka ce karama. Sannan riya tana lalata aiki. Riya tana lalata aiki. Ya zo a cikin Sahihi Muslim a hadisul qudsi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana cewa duk wanda fa man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Wanda ya aikata aiki ya hada Allah da wani a ciki, Allah zai bar mai aikin da shi da shirka shi duka, Allah bai abun nan zai ƙyale su. Da haka riya tana lalata aiki. Shi yasa malamai suke cewa sai dai lalata aikin da riya take yi ya danganci aikin. Idan aiki ne wanda farkon shi da ƙarshen shi suna da alaka, to riya tana bata shi gaba ɗaya. Kamar misali mutum ne ya zo ya raka'a biyu, a raka'a ta biyu din sai ya riya. To kaga ai sallah wannan raka'a biyu din da farkon su da ƙarshe suna da alaka. Da haka wannan riya din za ta bata wannan ibada din, ta bata wannan sallah din kenan. Amma misali mutum ne ya zo yana da kuɗaɗe, ya zo yana da kuɗaɗe jika 50, yayi ta rabawa ya kai har jika 25 yana raba duk da ikhlasi. Daga baya sai riya ta shigo mai. To abin da duk yayi sadaka da su daga baya wanda su ne riya ta shiga, to wannan ne riya ke batawa. Amma waɗancan da ya riga ya yi su da ikhlasi ba ta taɓa su, dan su ba su da alaka da waɗannan kuɗaɗe na baya, suna cin gashin kansu ne. To kun ga ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nassanta cewa me kenan akwai shirka karama, da haka muna da shirka karama, muna da shirka wadda take babba. To a nan ya kamata mu kwana, dan akwai matsalar da ya kamata mu tattauna ta matsalar shirka. Gida nawa malamai ke kasata? Gida biyu ko gida uku? Idan suka ce gida biyu mai suke nuhi? Idan suka ce gida uku mai suke nuhi? Wannan za mu tattauna ta insha Allah ta'ala. Da haka darasi mai zuwa za mu sake tashi kan wannan hadisi, sannan sai mu yi bayanin waɗannan matsalolin, sannan sai mu ci gaba. Yau karatun nan bai gudu ba, muna neman afuwa, duk da yake manuhar ba a yi gaugawa ba ne, a fahimci maksudin da ya sa muke karatun littafi, shi ne na fahimtar tauhidi da mas'alolin shi. Nas'alullah ta'ala at-tawfiq was-sadad wan najah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.